Fasa kai a cikin kabari, a rugurguza kan a cikin kabari, wannan shine azabar da ke jiranka, ya kai wanda kake bacci baka sallan asuba a lokaci. Ya zo cikin hadisi ingantacce wanda Imamul Bukhari shi ya rawaito wannan hadisin. Ma'aiki ya ce wasu mala'iku guda biyu sun zo sun ɗauke sa, sai suka dinga nuna masa irin azabar da ake wasu mutane a kabari, irin azabar da ake wasu mutane a barzahu. Manzon Allah ce wa inna ataina ala rajulin muttaja. Manzon Allah ce sai na kalli wani mutum yana kwance a kabarinsa, yana kwance a barzahu. Wa idza akhar qa'imun alaihi bi sakhra, sai ga mala'ika yana tsaye a kansa da wani babban dutse, wani babban hawa na dutse, wani babban guduma na dutse. Mala'ikan yana ta wato buga wannan dutsen akan wannan mutumin da yake kwance a kabarinsa. Mala'ika na ta buga masa dutse. Manzon Allah ce idan aka buga masa wannan dutsen, sai kansa ya rugurguje, kan nasa gabaki ɗaya ya niƙe ya rugurguje saboda mai girman wannan dutsen da mala'ika ya buga masa. Manzon Allah ce summa ya'udu kama kan, sai kan ya sake warke ya dawo kamar da yake. Mala'ika ya sake buga masa wannan dutsen, ana buga masa wannan dutsen, kansa ya sake rugurguje, a sake a dawo da kan kamar da yake. Ana taimasa wannan azabar. Manzo Allah ce fa lagu ra'sahu, mala'ika na ta rugurguza kansa, a sake a dawo da kan kamar da yake, ana taimasa wannan azabar. Manzon Allah ya ce sai na ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Ma haza, wannan mutumin wani laifi ya haka ake ɗanɗana masa irin wannan azaba haka ake ta rugurguza kansa? Sai aka ce kana yanamu an salatil maktuba, ya kasance yana bacci baya sallan asuba a lokaci. Ana sallar asuba yana kwance abunsa yana bacci, mai wa ba zai sallar asubahi ba sai rana ya hudo tukuna zai tashi sallar asuba. To shi yasa ake ɗanɗana masa irin wannan azabar a kabarinsa. La ilaha illallah. Ya kai wanda kake wasa da sallar asuba, ka shirya wa irin wannan azabar? Ka tuna cewa fa zaka iya yin shekara 1000 a kabari, zaka iya yin shekara 2000 a kabari ko 3000 ko abu makamancin wannan kana kabari. Ga wutan kabari, ga micizan kabari, ga kunamun kabari, sannan kuma ga wannan rugurguza kan da za a dinga wa mutum fa har zuwa ranar tashin alkiyama. Mewa za ka yi shekara 1000 fa a kabari ana yi ma irin wannan nau'i na azaba. Ka shirya wa irin wannan azabar? In dai baka shirya wannan azabar ba, to ka tuba ka koma zuwa ga Allah, ka dinga sallar asubahi a lokaci, saboda sallar asuba ba abun wasa bane. Don uwa, mu kula da sallah. Dukkan wanda yake wasa da sallah, to wallahi wannan azaban yana jira sa a kabari. Sannan kuma idan aka yi tashin alkiyama, matsalar da zai fuskanta a farfajiyar tashin alkiyama sai ya mafi na kabarin. Da haka yan uwa, mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Allah Ubangiji ya kare mu da azabar kabari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.